Ga masu bibiyar wannan tasha, idan za ku iya tunawa, a ranar Lahadin da ta gabata muka kawo muku labarin yadda rundunar 'yan sandan Kano ta bayyana cewa ta samu rahoton wani matashi wanda mota ta take shi bayan da ya zare ɗan bida tare da ƙwace wata mata wayarta a yankin unguwar Zoo Road. Yanzu haka dai ƙarin bayani da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kanan, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya sake wallafawa a shafinsa na Facebook. Sanarwar ta bayyana cewa dangane da biyo bayan ɗaukan wancan matashi domin dai kai shi zuwa asibiti, a ƙarshe kuma likitoci sun tabbatar da cewa ƙashin bayansa, wato dai spinal cord ɗinsa, ya riga ya karye kuma kansa ya fashe. A don haka ne likitocin asibitin da aka kai wancan matashi, a cewar mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kanan, suke shawarar sanya shi a ICU. Har ka wannan lokaci dai babu ƙarin bayani daga ɓangaren rundunar 'yan sandan Kanan da ke bayyana cewa matashin yana raye ko kuma rai yaya halinsa. To amma dai wannan kusan a iya cewa zai zama izina, ko ma dai a ce fatan da yake domin dai zama izina dangane da yadda wannan lamari ya riga ya kai ga faruwa. A don haka ne wannan tasha taku ta tattauna tare da wani mai suna Ismail Unique, wanda ya kasance cewa yana gudanar da sana'arsa a dab da wajen da wannan lamari ya faru, ga kuma ƙarin bayanin da ya mana kamar haka.
Eh wallahi, a nan kusa da shop ɗina ne, nan wajen gandun albasa ba zuwa wannan abin ya faru ba. Tabbas, to Allah Ubangiji ya kiyaye. Wallahi muna shop, yaran shop suka zo suke gaya mun wallahi an buge shi da mota.
Gani gawa ne, Hausawa kan ce ya ishi wani tsoron Allah, sannan ganin buzu a masallaci ya isa ya sa tinkiya ta shiga taitayinta. Allah ya kyauta.